أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kamar da muke alkawari, yau insha Allah za mu fara karatu a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imamu Zahabi. Wannan littafi, kamar da mai littafi ya samu suna, shine Kitabul Kaba'ir, wato littafi ne da malami ya jero manya-manyan zunubai wanda suke hallaka ɗan adam a lahira. Watan zunuban da ɗan adam idan ya mutu yana yin su zai tafi wutan jahannama. To shi sa taken karatun namu muka sa mishi aikin yan wuta. Wannan shine kasan irin in Allah ya yarda. Malam yake cewa: alhamdulillahi rabbil alamin, wala udwana illa ala zalimin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sayyidil mursalin wa imamul muttaqin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bayan ma ya gama khutbatul haja yake cewa: fa hadha kitabun mustamilun ala dhikri jumal min al-kaba'ir wal muharramat wal manhiyat. Yace wannan littafi ya ƙunshi babban babban manyan zunubai da kuma abin da Allah ya haramta da kuma hani da Ubangiji yake wa bayansa. Malik ya cewa al-kaba'ir, da wani ya tambaye ka me ake nufi da al-kaba'ir, me ake nufi da babban zunubi? Malik ce ma na Allahu wa rasuluhu anhu fil kitabi was sunna, shine abin da Allah da manzansa suka hana a cikin Qur'ani ko a sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malik ce wa qad tadammana Allah ta'ala fi kitabil aziz liman ijtanaba al-kaba'ir wal muharramat an yukaffira anhu as-sagha'ir min as-sayyi'ati, liqawlihi ta'ala: in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudkhilkum madkhalan jamil karima. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ya mana alƙawari cewa duk wanda ya nisanci wa'annan kaba'ir din, manyan-manyan zunuban, to Allah zai kankare maka ƙananan zunubai da kake aikatawa, kuma Allah zai saka cikin aljannan Firdaus. To kun ga wannan shine ashe tun ga ya zama haka, Allah ya mana alƙawari cewa idan muka bar kaba'ir, to sauran ƙananan zunubai da ba su kai su ba Allah zai yafe mana. To haka idan shi kai ɗan adam mai hankali ne, to sai ka fara tunani wane ne kaba'ir ɗin nan, su wane ne, yaya suke, dan me, dan ka guje su, domin Allah ya yafe maka ƙananan zunuban da kake aikatawa. Shi yasa malamai da yawa sun saɓani, wasu ka ce menene kaba'ir, wasu ka ce da za a gane kaba'ir shine duk wani zunubi da Allah subhanahu wata'ala ya ce ka bari, ya ce kuma in kai zai maka ukuba ko azaba, to wannan shi ake kira kaba'ir. To amma ku sani kaba'ir din akwai manya-manya, akwai akbaru kaba'ir, akwai kuma kaba'ir ƙarami, akwai kuma babban shi. Saboda ya kamata dole mu gane ba kamar inda arna suka ɗauka addini ba. Arna su suna ganin cewa duk zunubi zunubi ne, wannan kuma a musulunci ba haka yake ba. A musulunci duk zunubi ba zunubi ba ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mumini ya samu kanshi a halin labudda sai ya saba wa Allah, me za ka yi? Sai ka duba wanne ya fi ƙarami a cikin zunubin. Idan kuma mumini ya samu kanshi zai aikata aikin alkhairi, manzon Allah ya ce sai ya duba wani aikin alkhairi ya fi lada. To kaga ashe mu a musulunci muna da ma'aunin ayyukanmu. Zunubi akwai ma'aunin shi, sannan aikin lada akwai ma'aunin shi. To Allah da kanshi ya maka alƙawari, ya ce idan ka bar wa'annan manya-manyan zunuban, shi zai yafe maka me ƙananan zunuban. Kamar da Allah yake cewa: wallazina yajtanibuna al-kaba'ira al-ithmi wal fawahisha wa idza ma ghadibu hum yaghfirun. Allah ya ce wa'annan bayinsa wanda suke nisantan manya-manyan kaba'ir da manya-manyan alfasha, Allah ya ce su ne wanda idan suka yi fushi sai su yafuwa a halin fushi. To kaga a nan ma Allah yake cewa wanda ya nisanta ita kaba'ir, ba a ce kar kai ba, ce aka yi kai me ka nisance ta. Ku duba misalin zina yana cikin me kaba'ir, amma sai Allah ya ce me bai ce kai zina ba, sai ce wala taqrabul zina, kada ka kusance ta ne.
To shi sa wannan kaba'ir din da yawa abin da samu samun littafin ku duba, wallahi duk a cikin shi muke rayuwa. Kaba'ir ɗin nan har wani ma yanzu in aka yi wani gaba aka ce wannan zunubin kaba'ir ne ma sai ya ji mamaki. Misali yanzu aka zo ka ce mutum da ƙarya da zina laifinsu ɗaya, ko ka ce ƙarya ma fi zina, sai ya buɗe baki ya ce ah, ya za ka ce zina kuma da ƙarya ɗaya ne? Sai da kowa yana ƙarya yanzu. Da ne mutanen kirki ba sa ƙarya, amma yanzu kowa ƙarya yake. In ka ce ma wani wallahi da ka ci naman ɗan uwanka musulmi gwara ka je kai zina, gwara ka yi luwaɗi ma, wani zai ce wannan lissafin bai gane ba. So da dukkan dole a zama muna amfani da me? Da ma'auni. Allah haka ya tsara duniya, akwai ma'auni na zunubai, akwai ma'auni na me? Na aikin alkhairi. To shi yasa duk wanda ya yi ji faɗin Allah ya nisanci wannan kaba'ir ɗin, sai Allah ya yafi maka me? Sauran ƙananan zunubai da kake aikatawa. Allah ga cewa allazina yajtanibuna al-kaba'ira al-ithmi wal fawahisha illa lamam inna rabbaka wasi'ul maghfira. Anan ma Allah ya ƙara cewa waɗanda suka nisanci kaba'ir, sai da in ƙananan ƙananan zunubai, to Allah subhanahu wata'ala zai yafe maka. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as-salawatul khams wal jumu'a ila al-jumu'a wa Ramadan ila Ramadan mukaffirati lima bainahunna idza ijtanabatil kaba'ir. Ai da yawa mun san hadisin ko? Manzo Allah yake cewa idan mutum ya sallan juma'a zuwa wata sallan juma'a ana kankare masa me? Zunubai. Manzo Allah ya ce idan kai alola zuwa wata alola ana kankare maka zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Ramadan zuwa Ramadan ana kankare maka zunubai. To duk wannan hadisin ka hada su, akwai ka'ida, sharadi shine me? Baka kaba'ir. Misali yanzu a ce kai barawo ne, sata kake, ko kuma caca kake, ko giya kake sha, ko ƙarya kake yi, ko zina kake yi, ko zalunci kake, kana ci hakkin mutane. To wannan falalan da ake samu daga Ramadan zuwa Ramadan ba za ka samu ba. Dole mutane su gane. Sitar shawa da ake kankan shekara zunubi biyu ba ka a ciki. Juma'a da juma'a da ake kankare zunubi ba ka a ciki. Sallah zuwa sallah da ake kankare zunubi ba ka a ciki. Domin manzon Allah ya sa sharadi, ya ce dole sai idan an nisanci mai kaba'ir. Duk wata falala ka sani ana ba musulmi fa a duniya akan wani ibada ko wani abu da zai yi, dole sai ya zama baya aikata mai, baya aikata kaba'ir. Kuma da wani zai tambaye ka wane ne mumini, idan aka ce mumini shine wanda bai aikata kaba'ir, shine mumini, shine bai aikata manyan zunubai, sai irin zunuban da ba za a rasa ba ƙanana. Malam ce fa ta'ayyana alaina alfahsa anil kaba'ir ma hiya. To kaga tunda manzon Allah ya ce ba za a yafe maka wasu zunubai, wasu garaɓasa a musulunci ba za ka samu ba sai ka nisanci kaba'ir. Allah subhanahu wataala ya maka alƙawari cewa idan ka nisanci kaba'ir ga irin alkhairin da zai maka. To kaga ya zama wajibi akan ɗanɗan mu kowa, ba malami ba. Ai sunanka musulmi ko sunanka bawan Allah, to wajibi ne a gare ka je ka samu malami su gaya maka kaba'ir ɗin nan wane ne su, ka guje su. Wannan fa ga mai hankali kenan, ga wanda yake so ya samu garaɓasan da Allah ya masa, ga wanda yake so ya samu rahaman da Allah ya masa. Amma wanda bai san ma me ya zo duniya ba matsala, ka je ka ciwo da abin da kake yi. Saboda kullum muna faɗa ba mu taɓa ganin ɗan adam da ya waye ba. An ce ka waye, kuma an ce an jima ka yi zuwa kabari, kuma ka yi shirya wa kabarin, to na wayewan yake? An jima za ka je kabari, an jima nan wani mu zai je kabari, kuma ka yi shirya wa kabarin. Ba abin da aka shirya kabari shine ka nisanci kaba'ir. Ba ruwanka da su kawai, kowa yake yi, ko duk gari ake yi, ka ce kai ba za ka yi ba. Shi yasa duk masu wani aikata kaba'ir din ma haramun ne ka zauna da su. Haramun ne kana mumini, kana mai hankali, kana da aboki ɓarawo. Haramun ne. Kana mai hankali, kana da aboki mai maƙaryaci. In kana tare da abokanai maƙaryata ne, mazinata ne, mashagiya, 'yan caca ne, matsafa ne, ba ruwanka da su, ba a zama da su. Saboda Bahaushe mai ce madaukin kanwa ko? Haka manzo Allah ya ce in ka zauna da mutumin kirki kamar ka zauna da mai sai da turare ne, ko baka siya ba za ka ji mai ƙanshinsa. Ya ce idan ka zauna da mutum banza kamar ka zauna da maƙeri ne, ko riganka bai ƙone ba jikinka zai mai warin wuta. Dole kabarin nan kai kaɗai ne, kaka biye mutanen duniya. Su mutanen duniya dama kullum su halaka ka ne.
Manzon Allah da kai sai da Allah ya ce kakkama in duniya biyayya, ba ruwanka da kowa, kabari ba wanda ya zauna da kai. To nan za ka samu kaba'ir ɗin nan, kai ƙoƙari ka tabbata ka mutu ba ka aikata su. In kuma kana aikata su, ka tabbata kana tuba, kana istighfari. Wannan bai ta ce ga mai hankali, ita ce guzurin mai hankali. Mala ya ce likai yajtanibuha muslimuna, fawajadna al-ulama rahimahumullah ta'ala qad ikhtalafu fiha, faqila hiya sab'a, wa ihtajju bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam. To da yake malamai ya ba su ga wannan gara basa da Allah ya bayar, sai malamai suka dinga bincike menene kaba'ir ɗin, me kaba'ir ɗin nan. To sai wasu suka saɓani, suka ce kaba'ir a duniya guda bakwai ne. Suka kafa hujja da hadisin manzon Allah da yake cewa ijtanabu sab'a al-mubiqat, fa dhakara minha ash-shirku billah was-sihr wal qatl an-nafs allati harrama Allah illa bil haqq wa akl al-mal al-yatim wa akl ar-riba wa tawalli yawm az-zahfi wa qadhf al-musanat al-ghafilat al-mu'minat. Suka ce guda bakwai ne. Suka kafa hujja da hadisin manzo Allah da yake cewa ku nisanci abu guda bakwai masu halakarwa. Idan aka ce halakarwa, ba ana nufin a nan duniya ba, wanda za su kai ka wutan jahannama manzon Allah yake nufi. Sai manzon Allah ya ce farko shine shirka. Shirka kaba'ir ne, amma akbar kaba'ir. Na biyu manzon Allah ya ce sihiri. Na uku manzon Allah ya ce ka kashe rai wacce ba tare da me, ba tare da haƙi baran da Allah ya haramta ka kashe, ka kashe. Yanzu ba a yi zanga-zanga ba, wai shi da sunan shi ɗan sandan demokradiyya ne ko? Mutum ya fito ya ce bai yi, ka harbe shi. Za ku tsaya gaban Allah. Duk ɗan sandan da ya kashe wani da sunan wani demokradiyya ko wata gwamnatin banza da wofi, za ku haɗu da Allah, za ka yi bayani. Sai ka gaya mana na Allah ya ce idan mutum ya fito ka kashe shi. Sai an tsayar da kai da shi a gaban Allah, a ce wani da ya kashe me ya maka, wata me rage maka. Kawai mutum kuna saɓani, ka je ka kashe shi, ka je ka kashe mutum ba abin da ya maka. Shi kuma manzo Allah ya cewa yake haramun ne a kashe mutum sai dai me da abu guda uku: ko mutum ya ridda, ko mutum ya kashe rai, ko kuma mutum ya me, ko kuma ma'auraci ya zina. Wannan abu guda uku ne kawai ake kashe mutum. To wanda suka fito zanga-zanga me suka yi? To kuma kana jin daɗi, wata la za a yabe ka ko a baka bonus ko a wajen aiki, kai ne soja, kai ne ɗan sanda, ka je ka kashe mutane, za ka yi bayani a lahira ranar da Tinubu bai sai ya tsaya maka ba. Malam ce manzo Allah ya ce wa aklil malil yatim, cin kuɗin marayu, wa aklil riba, da cin riba. Yau riba ga ta nan ta koma sai dai Allah ya kiyaye. Wa tawalli yawmuz zafi, da kuma ranar da aka haɗu da arna ana yaƙi, kawai ka falfala ka gudu ka koma gida. To wannan shi ma bala'i ne. Manzo Allah ya ce wa qazful musanatil ghafilatil mu'minat, kawai ka ga mace ta sa hijabi a ga ita ce ba wani hijabi, wannan ai iska ce, karuwa ce, da shi suke sa hijabi da liƙabi, su kaza su kaza, za ka je wutan jahannama. To wasu sai suka tsaya wannan hadisi suka ce a wannan hadisin shi magana akan kaba'ir. To amma wannan hadisi ba ita kai ita magana akan kaba'ir ba, akwai saura. Shi yasa wasu malamai kamar Ibn Abbas yake cewa qala Ibn Abbas hiya ila 70 aqrabu minha ila 70 wa sadaqa Allah wa sadaqa wallahi Ibn Abbas. Ibn Abbas ya ce sun kai 70, amma dai reshen su manya manyan su guda nawa ne? Guda bakwai ne. Saboda haka duk wani hadisi da ya zo cewa ga wasu abu guda bakwai masu halakarwa ko guda biyar masu halakarwa, ba ka ce iya su kenan, za ka haɗa su duk ka haɗa su gaba ki ɗaya. Wannan shi ake kira mai kaba'ir. Kaba'ir shine duk wani zunubi da Allah ya ce kar ka yi, kuma wanda ya yi Allah ya mishi alƙawari da mai da azaba. To wannan shi ake kira mai, shi ake kira kaba'ir. To shi yasa dole sai mutum ya nisanci kaba'ir. Kuma kaba'ir Allah yana mai, yana yafewa. Da za ka kaba'ir ɗin ka je lahira, to baka san a wani hali za ka je ba. Aka yi zuwa mutum ya mutu yana ƙarya, in ya je Allah ya ƙona shi daidai mai, daidai ƙaryan da ya fito. Amma in ka kuskura ka mutu kana shirka, in duk duniya gatanka ne, ba inda za ka shiga aljanna. Saboda haka a nan za mu dakata in Allah ya yarda. Wannan shine muƙaddima abin da ya shafi wannan littafi na alkaba'ir da kuma bayani menene kaba'ir. In Allah ya kai mu sati mai zuwa, Sai mu fara ɗaukar su ɗaɗɗe-ɗaɗɗe. Muna son Allah da kowane sati muka haɗu mu yi guda ɗaya ko guda biyu, duk zama mu yi guda ɗaya. Ba ma so mu ɗauwala mu yi sharhi mai yawa, domin mu yanzu mun ga mutane ba su da lokacin sauraron karatu. To shi yasa sai a jefa shi sama-sama kawai, kowa ya ɗauka mai guzurin da zai ma kansa. A nan za mu dakata in Allah ya yarda. Akwai mai tambaya?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, kaman wanda yake shirka sai kuma ya zo ya yi tuba, shi kuma menene?
Eh. Shirka duk me kake, duk zunubi, babban zunubi a duniya shine shirka. Idan ka yi kai tuba, Allah ya yafe maka. Ai kullum abin da yasa ake karatu saboda me ka bari ne ai. Idan aka ce Allah bai yafa shirka, ana nufin idan ka mutu. Ko fahimta? Idan ka mutu, duk zunubin da kai a duniya in ba shirka ba, idan ka mutu Allah zai iya yafe maka. Amma ita shirka ne in ka mutu kana yi, wallahi tallahi Allah ba zai yafe maka ba. Kuma abin da sa mutum ya dawama a wutar shirka, shi sa kana shirka inda za ka shekara 100, mu ce ka shekara 20 yanzu da kai ake sallah kullum, duk wani aikin alkhairi kana kai, hajji da umara da sauransu. Rana ɗaya ka je ka an so laya ka ɗaura saboda sa'a a kasuwa, wannan ayyukan na shekara 20 Allah ya hura su, ya lallata su. Kana zuwa lahira ba abin da za ka yi na aikinka, sai ka shiga wutan jahannama. Wallahi in ka sani da Fir'auna ba zai fito ba ko kai ma wallahi ba za ka fito ba. Ba ruwan Allah da aikin da ka yi a baya da sauransu. Wannan shirkan ta me ta rusa aikin. Na'am. Akwai wani tambaya? Akwai wani tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت.